Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 45. A nutse Hamid ya ciro wayarsa, ganin yayyinsa kowa ya kira matansa ya sanar da su. Ayuba ya kira, Ayuba ya ɗauka. Muryar Hamid duk ba daɗi ya ce, "Can you bring Zee to my house, please?" Jin muryarsa ya sa Ayuba ya ce, "Okay, but why is your voice like this?" Dan gyaran murya ya ce, "My brother just lost his wife." Ayuba ya ce, "Twin ɗinka Hamad?" Gyaɗa mai kai ya ce, "Yes." Ayuba ya ce, "Oh my God, so sorry, Allah ya ji ƙanta, bari na je." Ok, ya katse wayan. Hamid ya yi dialing number Zee har ya katse bata ɗauka ba. A na biyu ta ɗaga ta ce, "Hello." Da lumshe idanu ya yi, murya can ƙasa ya ce, "How is your body?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Asmi ta rasu, Zee." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, mene ka ce? Zee ta faɗi hankali a tashe. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ayuba will come and pick you up. Ki bar mutanen da ke gidan, ki sa hijab har ƙasa." Gyaɗa mai kai ta yi tana fashewa da kuka ta ce, "Okay," dan tana son Asmi sosai. Asmi ita ce wacce ta ci burin zama da ita a gidan nan. Cause sauran matan yin sun girme su, ita da Asmi su ne yara. Almost 30 minutes aka ɗauke matan yayin duk suka zo. Sai ga Zee ita ma motan su yayi parking a waje da mutane kenan. Ƙarasowa Hamid ya buɗe mata ƙofar baya, a hankali ta fito, idanunta sun yi jajir, suka haɗa idanu. Fitowa ta yi, shi ma Ayuba ya fito. Gida Hamid ya nuna mata da idanu, hakan ya sa ta shiga. A hankali ya bi ta a baya har wajen ƙofa suka buɗe. An gama yi ma Asmi komi, fuskanta a kaɗan aka ɗan bari a waje, ta yi kyau, ta yi haske mai kyau, ga auduga a nose ɗinta da kunne. Malama ta ɗan kalli Hamad da ke inda yake tun ɗazu kamar mahaukaci ta ce, mijinta Hamadi, mahaifinta, ‘yan uwanta, mahaifiyarta, ku zo ku mata addu'a kafin a rufe ta duka. Babu wanda ya iya motsi da yake duk sun shigo. A natse Munir ya tako ya zo, sai ya duka ya kalli Asmi. Ya yi wani huci ya dunƙule hannuwansa ya sake furzar da iska. Murya can ƙasa ya ce, "I never knew death could be this painful. Ya Asmi, you are the best sister I've ever had. I'm sorry I couldn't protect you as much as I should. Allah ya gafarta miki, Allah ya baki aljannar Firdaus. Na yafe miki ko me kika min, even though babu abin da kika min sai alkhairi. Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi." ‘Yan ɗakin suka ce amin, ya wuce ya tafi yana jin rigan jikinsa ya ɗaura kan fuska yana hawaye da ya kasa daurewa. Baba ya taho ya yi shiru yana kallon Asmi na kusan one minute, sai can ya ce, "I just wish Allah zai bani second chance a rayuwar nan saboda na gyara kurakuran da na miki, Asma'u, and protect you better. I have not done abubuwan da ya kamata na yi as your father. I am part of the reason why kika rasu. Asmi, ki yafe min, ki yafe min." Ya yi magana hawaye na fitowa daga idanunsa ya ce, "Allah ya gafarta miki Asma'u, Allah ya miki rahama." Ya tashi a hankali ya wuce. Amin ta kalli su Aya da ke kuka ta ce, "Sai ku." Da ƙyar Aya ta tashi ta kama Aisha. Suka je wajen Aisha na wani irin kuka. Yaya ta kalli Asmi sai ta sauke kanta ƙasa ta ce, "Seeing you covered in white sai na ji ina kunyanki. For the first time ever na realizing I've never been a good sister to you, Asmi. Tsoron da bai da amfani yasa I couldn't do anything about your situation and what you suffered over and over again. Kiranki bana yi saboda an hana ni. Gidana baki taɓa zuwa kin kwana ba saboda an hana ni." Ta fashe da kukan nadama ta ce, "I wish Allah zai ga zuciyana ya ji tausayina ya bani second chance da ke, Asmi. I will show you what being an elder sister means. That love da kike nema from matar can, I will give you the love of a mother, Asmina. I'm sorry, I'm sorry, Asmi. Wallahi I was nothing but a bad sister to you. Munir is the only good person among us. He did what we couldn't do for you, wato stood by you. Asmi, I'm sorry." Aisha ta kankame Aya dan she speaking abin da ke zuciyarta. Dukansu biyun were never good to Asmi. Ba wai sun tsane ta ba ne, but tsoron mom yasa they couldn't show her little sister su the love that they deserving from them. Suka fita rayuwanta. Tashi Aya ta yi, ta daga Aisha da ta tashi da ƙyar ta ce, "I'm sorry, Asmi, Allah ya miki rahama." Zee kuka take, haka su Anta Asiya. Abba ya kalli Hamad sai ya kalli Mustapha da Hamid alamun su ɗauke sa su kai sa. Duka a gaban Hamad ya Mustapha ya ce, "Hussein." Kallon sa Hamad ya yi, a natse ya Mustapha ya ce, "Time to say good time. Zo ka matarka addu'a." Wani kalan kallon yaya Mustapha yake kamar bai gane maganarsa ba. Ya Mustapha ya kama sa, Hamid na saka hannu suka kai sa wajen suka zaunar da shi. Zama Hamad ya yana kallon Asmi ya yi shiru na kusan 2 minutes. Sai kawai ya kama hannunsa ya kai baki ya sa yatsunsa a baki yana tauna kumbansa kamar wanda ya samu taɓin hankali. Yana kallon ta kuma but kumbuna yake ci. Kowa ya shiru, masu kuka na ƙara sautin kuka. A nutse Abba ya ce, "Rufe ta malama, mu kai ta waje a mata sallah." Ajiyar zuciya malama ta sauke. Hamad ya bata tausayi. Ta kai hannunta a hankali ta ja farin yadin da ke wuyan Asmi. Za ta rufe fuskanta kamar saukan aradu da wani irin zafin nama da gudu. Hamad ya wani sunkuci Asmi for the first time, ya riƙe ta gam a jikinsa ya rungume ta tsamtsam ya ce, "Husna." Ya ƙara ƙanƙame ta yana saka fuskansa a gefen wuyanta. Ya ƙanƙame ta sosai ya wani fashe da kuka ya ce, "Asma'ul Husna." Ya fashe da kuka ba ƙaƙƙauta ya ce, "I can never let you go. Sai dai a birne mu tare. What's me without my Husna? Asmi, ke ne rayuwana. Asmi, don't leave me. Ki ji tausayina."
I will sink and sunk and lost and lost and lost and everything without you. Asmi, kar ki bari su raba mu, Asmi. Ya ciro ta daga jikinsa ya riƙe ta a hannu yana kallonta. Ya kai hannunsa ya zare audugan hancinta. Abba ya ce, "Hamad." Amma kaman ba da shi ake ba. Wani shafa fuskan Asmi yana wani irin kuka ya ce, "Ke kaɗai na taɓa so a rayuwata. I will never ever hurt you again. I will make you happy. We will be parents again. Asmi, I've been a good husband. Give me another chance to give you my full love. Husna, dan Allah kar ki rasu ki bar ni. Come back, say we die together rana ɗaya, kin ji? Asmi, me zan yi a rayuwar nan idan babu ke?" Ɗiɗɗiga hawayensa ke yi a fuskanta sosai. Ya sake maida ta jikinsa ya ce, "I will never leave you again, even now sai dai a kai mu tare." Husna ya fashe da kuka mai tsuma rai. Ita kanta malama sai da ta yi kuka. Cikin wani irin muryan kuka Hamad ya ce, "I love you, Asma'u, I love you, Asma'u, I love you." Shiru ya yi saboda ajiyan zuciyan da ya ji a ƙirjinsa dan ya rungume ta. Kyafta idanu ya fara kamar mahaukaci, sai kuma ya shiga ciro ta daga jikinsa. A haukace ya ce, "Yaya, ta yi numfashi." Kowa ya kalle su. Abba ya ce, "Hamadu, it's okay, ba ta yi numfashi ba, ta rasu Asmi." Da wani irin sauri ya ce, "Wallahi ta yi numfashi, yaya." Duk sai aka zo har da Munir. Ya Mustapha ya duka yana kallon Asmi. Baba ma ya zo, mami ma haka da yayyanta, kowa jikinsa na rawa. A natse yaya Mustapha ya ce, "She's not breathing. Ɗauko min stethoscope a mota na Faisal." Da gudu Faisal ya fice musu, ya kai yatsansa ya ɗauka kan ajiyan wuyan Asmi, but she's still not feeling any pulse. Daidai Faisal na shigowa ya basa karɓa yayi da gudu ya sa a kunnensa, a hankali ya kai ya saka ta cikin wuyanta ya ɗaura kan ƙirjinta. Da sauri ya kalli Hamad da jikinsa ke rawa ya ce, "Mami, a ba mu bargo da kayan Asmi, her heart is beating but very low. We need to put her in ICU within 20 minutes ko mu rasa ta gaba ɗaya." Kai, zo ka ji kabbara. Hamad ya wani fashe da kuka, kowa na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mazan suka yi waje, malama na kabbara. Mami ta karɓi Asmi daga hannun Hamad, aka cire likafanin. Wani simple gown aka sa mata. Hamad ya karɓe ta ya fito, da gudu kawai yake aka yi mota da ita, ya shiga ya kankame ta, aka hau sharara gudu. Mazan waje na kabbara, kowa har da 'yan anguwa ana doguwar suma ce sai asibiti. Kafin su yi parking, about 10 doctors suka zo. Abokan ya Mustapha ne na jiransa da nurses da gado da abubuwan CPR. Aka ɗauki Asmi sai ciki, su Ahmad da su Abba har da su Mami, don kowa ya biyo su banda matan yayyun suna asibiti. Aka zazzauna while Hamad na gaban ɗakin da aka shiga da ita yana leƙe kamar zai zare. Almost an hour doctors suka yi akan Asmi ana ceto rayuwanta. Aka yi shocking heart ɗinta countless time kafin luckily ta fara breathing, sannan aka ma jikinta abubuwa na disinfection cause ba a san lafiyar tools da aka mata evacuation da shi suke ba. All the doctors are saying this is miracle. Allah ne kawai ya dawo da yarinyar da ta daina numfashi for hours. She needs to be in ICU for 24 hours. Hamad yana wajen ya ga an fito da Asmi ga oxygen a hancinta. Ya bi su da gudu. Su baba su ma duk suka taso. Ya Mustapha ya tara Hamad ya ce, "You can't see her now, but she's alive, alhamdulillah." Duka Ahmad ya shiga yi a hankali, gani yake sujjada kaɗai is not even enough to thank Allah for this favor da ya mai, but still sai da yayi kowa ya zo wajen ana hamdala. Mami na kuka sosai. Ya Mustapha ya ce, "Yanzu tana ICU, nobody can see her. Oh, amma bar su ya shiga wajen sai bayan 24 hours an fito da ita." Da sauri Ahmad ya ce, "But how is she, yaya?" Dan ajiyan zuciya ya Mustapha ya sauke ya kalli duka family nasa. Kowa is anxious. Sun ba sa tausayi. Ya ce, "All I can say for now is she is out of danger, but ban san yaya za ta tashi ba. Just pray for her. Ku mata addu'a. Sun mata evacuation na ciki without any sedative or any magani, nothing, nothing. Ko bayan an gama babu wani magani a system ɗinta da ya nuna ta sha. Wallahi Allah ne kawai ya dawo ma yarinyar nan da rai. Just pray for her. Duk ku tafi gida, ku dawo gobe." Da sauri Ahmad ya ce, "I will stay here, yaya." Kawai ya wuce ya yi wajen ICU ya zauna kujerun wajen yana kallon ɗakin da Asmi ke ciki. Abba ya ce, "Are you sure za ta tashi lafiya? Ka faɗa mana gaskiya tunda baya wajen." A hankali ya Mustapha ya ce, "Akwai high probability za ta shiga state of shock due to fear and pain. She may also lose her mind, so just pray for her." Duk gyaɗa mai kai suka yi. Ya ce, "Ku je gida, za a yi ta zuwa muku barka. I will be here da Hamad." Duk suka gyaɗa mai kai duk da babu wani mai so ya je gidan ba suka tafi. Wuraren 8 na dare mom ke farkawa saboda haushin karnuka da take ji ba ƙaƙƙautawa. Kaɗan kaɗan take buɗe idanunta. Karnuka ta gani duk da akwai duhu wajen, but akwai hasken wata. Ga idanun karnukan da ke ƙyalli saboda dare suna kallonta. Sun zazzago da harshe. Su kusan uku suna wani nishi suna dalalar da yawu da ke sauka kan fuskanta da wuyanta. Wani irin mugun faɗuwa gabanta yayi, bata san sanda ta wani yunƙuro kamar mahaukaciya ba ta taso. Fir! Jakanta da ta gani ta ɗauka ta buga karnukan da shi, duk suka koma baya. Ta miƙe da sauri ta sa hannu tana gudu tana ƙoƙarin ciro key mota. Kare ɗaya ya wani biyo ta kamar zaki ya kai bakinsa ƙafanta ya ganna mata cizo a ƙafa. Ihu mom ta yi ta fizge ƙafarta, daidai tana ganin key ta buɗe mota ta shiga ta rufo. Da gudu ta kunna motan ta ja, karnukan na haushi suna bin motan mom.
Mom na wani irin nishi na azaba, kafanta na zugi, ta fito gari ta wuce wani asibiti sai parking ta shiga ciki da sauri. Suka wanke mata kafan, ta biya kuɗi, ta ɗauki hanyar Kano. That night still kafanta ciwo yake. Tare ta je ta kwanta ba tare da ta yi wanka ba. Tun safe ba sallah, ta shiru, jikinta ciwo yake sosai da kafan da ya sha bandage, gabanta sai faɗuwa yake. Asmi kawai sai faɗo mata a rai take. Deep down tana jin wani iri a ƙasan zuciyarta da ta ga yarinyar ta rasu. Damuwa ce? Ta damu ne Asmi ta rasu da gaske? But ai ta fi kowa son yarinyar ta mutu. Tuntuni me yasa yanzu abin ya tsaya mata a rai? Son Asmi take? Damuwa da Asmi ta yi? Yarinyar da sanadinta Fawaz yake mata iskanci? But how could even Fawaz do this to her? Asmi is not in the picture. She should have made her his queen. How is she going to live without him? Shiru ta yi, she is really thinking about Fawaz, but kuma kawai sai Asmi ta ƙara faɗo mata a rai. A hankali ta kwanta a gado ta yi shiru tana kallon sama, tana suna sanda ta haifi yarinyar. Asmi is one daughter a yaranta da starting from small take son ta. Asmi na son mahaifiyarta. Lokacin nan she can't keep her da mai reno ta je office, Asmi ba ta zama ga ƙiuya. Idan ko mom ta taso daga aiki ta zo ɗaukan ta wajen mai reno, Asmi na hango ta za ta fara murmushi, tana dariya, tana tsalle, tana clap clap. Mom ta yi wani ƙaramin murmushi da bata san ma ta yi ba. Ta ci gaba da tunani. Asmi yaran nan ne da are very clingy. Ko da yaushe tana so ta ga ta shige jikin mom, ko ta rungume mom, ko ta taɓa mom, ko ta kama hannun mom. Ita kuma tun daga kansu Aya, she hates clingy children. Ta tsani yara su dinga mammanne mata da sauransu. She hates it with passion. Sai ta tuna ranar da Asmi ta yi lamo a jikinta da tana duba SP a bayanta. Da kuma ranar da Asmi tana ta kallonta ta ce mata menene, ta ce, "Mom, I love you." Wani abu mom ta ji ya zo ya tsaya mata akan zuciya da ta rasa menene. But abun is not making her feel happy about rasuwan Asmi, and at the same time she is not feeling sad. Wani neutral feeling da take ji at the same time kuma sai tunanin yarinyar take, wato Asmi. Ta kasa dainawa kuma. Lema mom ta ji akan fuskanta da kuma sauri ta kai hannu ta taɓa, jin hawaye yasa ta ja wani tsaki. Like seriously? Ta wani tambaye kanta cike da tunƙaho da girman kai ta ce, "Asmi nake ma kuka? Oh please, I'm just sad because of Fawaz ne and zai sani kuma." Ta yi shiru still ta ci gaba da juye-juye, ta kasa natsuwa, ta kasa jin daɗin rayuwanta. Asma'u kawai ta tsaya mata a rai. Ba ta taɓa ta tunanin Asmi like today ba. Jikinta duk yayi wani la'asar. She's feeling something a zuciyarta. Gashi fuskanta sai jikewa yake da hawaye da ba ita ke yin su ba tana gogewa. Sai ganin fuskan Asmi take yi. Ta damu, but she's angry akan me yasa mata damu. Asmi is not worth it. Ta occupying space na zuciyarta. Wallahi ba bata rintsa ba, duk sai zazzaɓi ya rufe ta, ga kafan da kare ya cije ta da ke mata raɗaɗi. Ta wuce ta shirya komi, ta yi wanka, ta fito, ta yi checking out, ta je ta maida motar, suka kawo ta airport, ta hau jirgi sai Bauchi. Asibiti ta fara zuwa aka duba kafanta, aka ce ba a kashe mata dafin da kyau ba, sai da aka mata allura uku kafin ta wuce gida. Tana shiga sai ta ga gida hatta mai gadi babu shi. Flat ɗinsu empty, babu kowa. Ga dai komi, all furnitures na nan, but all the children ba sa nan. Ta wuce ɗakunansu, an kwashe akwatunansu da sauransu. Baba da gaske yake kenan? Ji ta yi duniyan ya mata zafi. This big house ita kaɗai? How? Ta yaya za ta ji daɗin gidan nan ita kaɗai? Ta yaya za ta fara rayuwa cikinsa just her? Komawa gida suka yi daga asibitin, jama'a sai shigowa ake har da mutanen da ba ma su sani ba, ana musu barka ana kuma mata addu'an samun lafiya. Sai da mutane suka ɗan ragu sannan mami ta ma samu nutsuwan ganin Zee da kanta ke ƙasa don kunyan kowa take. Murmushi ta yi ta ce, "Zainab." A hankali Zee ta ce, "Mami, sannu da dawowa, Allah ya ba mu Asmi lafiya." Murmushi mami ta yi ta ce, "Jiya tashin hankali ya sa ba a fara biyo da ke nan ba. Sannu da zuwa kin ji, Allah ya miki albarka." A kunyace ta ce, "Amin." Asiya ta ce, "Me za a dafa, mami?" A natse mami ta ce, "Kun manta al'adarmu duk sabuwar amarya ke zaɓa?" Asiya ta ce, "Wallahi tashin hankali ya sa na manta komi. Me za a dafa miki, Zee?" A kunyace Zee ta ce, "Ko me?" Duk da ba wai hankalin kowa ya gama kwanciya ba ne ba, 60% na damuwan kowa ya tafi, saura 40% which is lafiyar Asmi. Alhaji Mahmud yayan mom ya zo cause baba ya kira sa tun sace Asmi da mom ta yi, ya kira ta ya fi a ƙirga wayanta baya shiga. Ko da ya iso baba bai ɓoye mai komai ba har affairs ɗinta da Fawaz. Alhaji Mahmud was shocked to bone marrow, ya ce, "Yaron da take fasikanci da shi take so ta aura ma ɗiyarta? Wani kalan jahilcin jahilai na wannan period ne wannan?" Alhaji Mahmud ya tambaya. Kunyan baba na kama sa. Ya daima kowa gaisuwa ya tafi, kafafunsa ba ƙarfi. Wajajen 8 na dare Ramla da duka ƙannenta da wani babban manajan business ɗin baba suka iso Kano, dan baba ya aika a kawo su. Ya yanke shawara zai dawo Kano da zama kusa da yayansa da Asmi, sai kuma buɗe sana'a a nan Kano. Sannan zai dinga zuwa Bauchi yana duba sana'arsa ta nan. Zai sayi gida a nan.
Munir zai nema mai transfer, zai mai da yaron Egypt kawai ya ƙarasa karatunsa a nan. Ita dama Aisha a Abuja take aure. Suna dai zuwa Bauchi huta ita da mijin. Aya ne kawai ke aure a Bauchi. He is relocating back here. He will never make that mistake ever again. He will protect duka yaransa, especially Asma'u. Ya yi da na sanin actions ɗinsa. He is going to be a better father henceforth. Kawu a ranar da daddare ya ma mama saki ɗaya, mama kamar za ta haukace, ya ce ta bar gidan. Ta ɗauka za a roƙi kawu, wallahi babu wanda ya ce mai anything. Let her serve the punishment, in ba haka ba ba za ta taɓa daina gulma ba. It's high time a daina letting everything go in the name of zumunci. Washe gari da kansa ya kai ta airport ta tafi, shi ba yau zai tafi ba. At a point sai da ya Mustapha ya fara jin tausayin Hamad, cause the only thing da ke ɗaga sa daga wajen gaban ICU ɗin nan is sallah. Daidai da ruwa babu a cikin shi, abinci babu, babu abin da bai kawo mai ba Hamad baya ci. Ya tashi su je office ɗin nan, ina baya tashi, yana zaune gaban ICU yana kallon Asmi ta glass da ko motsi ba ta yi, connected to machines, ga oxygen a hancinta. Ga wajen sanyi saboda AC. Wuraren 2 na dare ya Mustapha ya zo wajen riƙe da wata 'yar bargo haka ba mai girma ba da kofi mai zafi a hannunsa. Ajiye kofin yayi ya warware bargon, ya duƙo ya yafa ma Hamad da ya ɗago jajayen idanunsa da sauri don bai ma lura da Yamusi ba ya rufa mai. Mai da kansa ƙasa ya yi. Ya Mustapha ya zauna kusa da shi, ya ɗauki kofi ya basa ya ce, "Have this." Ƙin karɓa Hamad ya yi, ya girgiza mai cause ba ma ya iya magana. Ya Mustapha ya ce, "Wallahi zan kore ka daga asibitin nan idan baka amsa ka sha ba." A'a. A hankali ya sa hannu ya amsa, ya shiru yana kallon roban kofi ɗin. Hawaye na taruwa a idanunsa, sai ya furzar da iska daga bakinsa mai zafi, sai hawaye ya faɗo mai. Da sauri ya kai bayan hannunsa ya share, ya sake furzar da iska ba tare da ya yi magana ba. Kana ganin sa kasan zuciyarsa cike take da baƙin ciki. Hawaye suka sake zubo mai. A hankali ya musu ya kai hannunsa ya kama kafaɗan Hamad da ƙarfi, hakan ya sa Hamad ya kai ɗayan hannunsa ya ɗaura kan hannun ya Mustapha da ke kafaɗansa ya riƙe, yana furzar da iska, yana wani kalan gyaɗa ma ya Mustapha kai. Hawaye na sakowa, bakinsa na wani irin rawa, ya ce, "I lost." Sai ya kasa magana saboda yadda abin ke masa ciwo, sai kawai ya wani irin juya ya rungume ya Mustapha da kyau. It's as if yanzu ne yake asalin kuka, duka wannan lokacin ba kuka yi ba. Cikin wani irin murya ya ce, "I lost my little baby." Yanda jikin Hamad ke rawa yana kukan kasan abin ba ƙaramin ciwo ya mai ba. Ya Mustapha felt it sosai. Bayansa ya shiga shafa, murya can ƙasa ya Mustapha ya ce, "I know it's painful, but ka ɗauka as ƙaddara, dama Allah ya ƙaddara cikin ba mai zama ba ne. Pray Allah ya sa mai ceton ku ne. And just because you guys lost this baby doesn't mean ba za ku sake samun wani ba. Da izinin Allah za ku samu wani cikin soon. Da zarar Asmi ta warke, I will make sure the best gynecologist ta duba ta to make sure Asmi is okay. Evacuation da suka mata bai ji mata wani ciwo a wani waje ba. Everything is going to be fine. Kamar ba a yi ba a yi Hamadi. A hankali ya ce, "But as a husband you need to learn how to be strong. Hamadi, you are not that little boy autan gidanmu da zaka dinga yawan kuka kamar da. It's time yanzu kai ma ka kula da naka responsibility ɗin and be a man, kai ma ka lallashi familinka. Look at you, please. Asmi ta tashi ta ganka a wannan condition ɗin, ai she would deteriorate. Hamad, dole namiji ya ma kansa zuciyar maza and learn to be strong for his family. The one in pain physically and mentally and emotionally is Asma'u, cause ita aka ɗauke, ita aka azabtar, aka ƙwaƙulo cikin da ke cikinta a haka idanunta biyu, duk wani azaba da ka sani ta sha, sai kawai you are feeling the pain a zuciyanka ne saboda soyayyen da kake mata da bebin ku. Imagine kana jin pain this much, then how will Asmi's pain be like?" Ya Mustapha ya ɗan yi shiru ya ce, "Idan yarinyar nan ta tashi, mu ga baki ɗayan mu ba mu da wani effect on her but you. Hamadi, ta ganka looking this messy, lost da wannan kumburarrun idanun, Asmi will be completely shattered, so put yourself together and give this poor girl the support da bata taɓa tunanin za ta samu ba. Trust me, second chance Allah ya ba mu all of us to do better a wurin kare ƙannenmu, yaranmu, matanmu. We had countless time and chance to save this girl, but gani muke ai mahaifiyarta ne. Look at today, so we should do better. Hamad, don't ever make mistake na neglecting matarka, hold her close. Ta ji sauƙi, ku bar garin nan, start life naku afresh, start all over and be the best husband to her cause she deserves it. Give this girl the love she's craving for. Fill up that void in her heart. Be that man that she will wish idan akwai 100 lifetime she will wanna spend it with you. Kaji?" Yana ma ya Mustapha kai yayi a hankali yana jin wani ƙarfi. Ya Mustapha ya ce, "Take your coffee, da safe zaka je gida, wash up, change and come back, okay?" Yana mai kai a hankali ya kai kofin bakinsa ya fara sha. Ya Mustapha ya tsare sa da idanu. Wuraren 12 suka kai gidan. Dan kallon ta Hamid yayi. Ta soma bacci, dan murmushi kaɗan yayi. He's still sad, but like 70% of it is gone.
Buɗe motan yayi ya fito, ya zagayo ta ɗayan ɓangaren ya sunkuce ta. A firgice Zee ta buɗe idanu. Haɗa ido ta yi da 'ya'yan Hamid. Hararanta ya ce, "Kin ci kuka, ba dole ki hau bacci ba." Ɓoye fuskanta ta yi tana ƙoƙarin sauka, ya ce, "Oh, ba za ki more hannuna ba? Dan na ma ɗauke ki, baki san nan gaba kika yi ciki ba zan iya ɗaukan ki ba." A kunyace Zee ta shiga fizge kanta. Ya yi ɗan dariya ya sake ƙanƙame ta ya buɗe flat ɗinsu. 'Yan uwanta sun gyara ko'ina. Ko'ina yana ƙamshi. Sauke ta yayi, she knows very well bai ci komai ba. Hakan ya sa ta ɗan kalle shi ta ce, "Me za ka ci?"